نعم. اللهم صل على سيدنا صلاة تفتح لنا بها بالفتح قلنا بها واليوم ونصير أنت ولينا ولينا. يا همة شيخنا. الحمد لله رب العالمين.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Don iktaraba linnasi hisabuhum, ai hisabun mutane, wato hisabi da za a yi wa al'umma ya kusata. Wato mutanen ana nufin ahli makkata, wato munkirul ba'si, wanda suke inkarin wato tashin alkiyama. Shine Ubangiji ya ce manzo Allah ya gaya musu alkiyama ta kusa kuma za a yi musu hisabi. Eh, wato suna inkari ba za a yi tashin alkiyama ba. Sai aka saukar da aya don ta tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama. Eh, wahum fi gawlatin, su suna cikin wato rafkana anhu gaburan wato shi tashin alkiyama, muriduna masu kauda kai ne an ta'ahul gaburan tattali lahu gare shi bil imani da imani, ba su imani da shi ba, ba su imani da cewa za a yi tashin alkiyama ba.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Abun ma yatihim min zikirin, wato wani wato ma yatihim min zikirin min rabbihim, wato zikirin bai zo ba, wato zikiri bai zo musu ba, shine alqur'ani, min rabbihim daga ubangijinsu. Wato ma yatihim wato shay'an min zikirin, wani abu daga cikin alqur'ani bai zo musu ba daga ubangijinsu, shay'an abu fa shay'an, sanan wani abu, ai lafazin qur'ani, lafazin alqur'ani, islastama'uhu, daidai sun saurare shi sun ji shi, wahum yal'abuna, su suna wato isdige, suna izgili da shi.
لاهية قلوبهم.
Lahiyatan qulubuhum, zukatan suna rafkanannu an ma'anahu gabaran ma'anarsa, suna jin sa amma ba sa tunani a cikin ma'anonin wato shi alqur'ani, shi yasa ba za su fahimce shi ba.
وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم.
Muslikum wa asarrun najwa, suna ɓoye annajwa ganawa, ai alkalama, suna ɓoye zance da yake gudana tsakaninsu. Wato asarrun najwa allazina zalamu, su wanda suka yi zalunci ba su sai zama suna ɓoye annajwa ganawa, eh, alhaza suna tattaunawa, wato suna ɓoye wato ganawar. Eh, hal haza illa bashirun mislukum, ai wato wannan bai zama ba, shi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam bai zama ba sai dai mutum ne mislukum misalin ku. Amma ya ci bihi, abin da yake zuwa da shi ɗin nan yake karantawa, sihirun sihiri ne.
أفتاتون السحر وأنتم تبصرون.
Afatatun sira, ku yanzu kwa zai kewa sihiri, tattabi'unahu, ku bi sihiri, wa antum tusiruna, ku kun san annahu sihirun, cewa shi sihiri ne.
قل ربي يعلم القول في السماء والأرض.
Ka gaya musu ka ce Ubangiji na ya alamul ƙaula, ya san duk zancen da ake yi, ka'inan kasantacce, duk abin da aka faɗa sawan a bayyane ne ko a ɓoye ne, to Ubangiji na ya san shi. Duk zancen da aka yi fi sama'i, a cikin sammai, wal ardi, a sama aka yi shi ko a ƙasa aka yi, duk Ubangiji na ya san shi.
وهو السميع العليم.
Ubangiji na shine mai ji kuma al'alimu, wato yana jin duk abin da suka ɓoye, kuma al'alimu bihi, masani kuma bihi da shi.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتريه
Yau bal huwa sha'ir, bal bar ne wannan lil intiqali, ta ciruwa ce min gararin daga garari ila akhar zuwa wani gararin, fil mawadi salasati, abubuwan nan guda uku. Bari dai kalu sun faɗa fi ma atabihi, cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi min alquran da qur'ani, suka ce huwa adgasu ahlami, shi cuɗanye cuɗanyen mafarki ne, ai ahladin cuɗanye cuɗanye ne ra'aha da ya ganta fil nawmi a cikin bacci. Balim tarahu, bari dai suna ganin cewa suna masa ƙaƙi, suna cewa ikhtalaqahu, shine dai wato iftarahu, ai ihtalaqahu, ya ƙage shi. Bal huwa sha'irun, Dan dai shi wato mawaki ne, fa ma a tabi'i abin da ya zo da shi ɗin nan na Qur'ani shi irin shi ma waƙa ne.
فلياتنا بآية كما أرسل
Ursila lawwalun, to ya zo mana da wato wata aya alama, wacce za mu tabbatar shi a to manzo ne, kama ursila alawwalun, kamar yadda aka aiko manzanni na farko, kan naqati, kamar da yadda Annabi Salihu ya zo da wato taguwa, wal asa, da shi kuma wato Annabi Musa ya zo da sanda, wal yadi kuma Annabi Musa dai ya zo da wato hannu in ya sa ta da haske. To shi ma me ya hana ya zo mana, bai zo mana da irin wayannan abubuwan ba? Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها.
Ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha, wato wata alƙarya wata ta gabace su bata wato yi imani ba, ai wato bata yi imani ba. Alƙarya ana nufin mutanen alƙaryar, ahlaknaha da muka halakar da ita, bi takzibiha da sarrafantar wata ma ata abin da ya zo mata min al-ayati na daga ayoyi.
أفهم يؤمنون؟
To su za su yi imani idan an saukan musu da ayar? La, ba za su yi imani ba.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر
In kuntum la ta'lamun. Ba mu aiko wato ba mu aiko manzanni ba wato qablaka gabanka, wato ba mu aiko wato kowa ba illa rijalan sai dai mazaje. Da muka tashi aike cikin da mutane da cikin mutane za mu yi aike, to sai muka aiko jinsin su, sai muka aiko mutane. To mutane muka aiko ba mala'iku muka aiko ba. Shine Ubangiji yake cewa ba mu aiko ba qablaka gabanka manzannin da suka shuɗe, duk manzannin da suka zo kafin kai ka zo, to duk ba mu aiko wasu illa rijalin sai mazaje, yuha da ake yin wahayi ilaihim zuwa gare su, la mala'ikatan ba mala'iku muka aiko ba. Fasalu ahla zikiri, ku tambayi ma'abuta ilimi, wato al'ulama ma'abuta ilimi bi Taurata da taura wal injil da injila, ku tambaye su in kuntum la ta'lamuna, in dai kun zamo wato ba ku san zalika wannan ba. Fa innahum hakika dai su ya'lamunahu sun san shi, wa antum ku kuma wato ku wa'annan wato ku yahudawan nan wato wanda kuke sarrafantar da manzo Allah, wato ila tasdiqihim aqrab, ila wato ila tasdiqihim wato aqrabu, wato kun fi kusanci zuwa ga wato gaskata su, wato min tasdiqil mu'mini daga gaskata mu'minai bi Muhammadin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ai su an ba su littafi, wato kuma kuna gaskata su tunda ba su yarda da manzo Allah ba, to shikenan sun zama wato ku duk wanda bai yarda da manzo Allah ba to za ku riƙe shi wato wani wato masoyi wani aboki. To ku tambaye su wayanda muka aiko manzannin da suka shuɗe, mala'iku muka aiko ko mutane? Ai mutane muka aiko. To ku tambaye su Yahudawa na zamanin ku tambaye su tunda sun kakkaranta a cikin littattafan su.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام.
Ba mu sanya su wayannan manzannin da muka aiko ba, mu sanya su su zamo jasadan, wato ai ajsadan jukkuna ne ba la yakulu da ba sa cin adama abinci, bari dai yakuluna hu suna cin abinci.
وما كانوا خالدين.
Kuma ba su zama masu dawwama ba fi duniya a duniya.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن
Na sha sannan sai muka gaskata musu alƙawarinmu, alƙawarin da muka yi musu, wato muka gaskata musu shi, ma'ana ya tabbata bi in ja'ihim da tserar da su, fa anjaynahum sai kuma wato sai muka tserar da su wa man sha'u da duk wa'anda muke so, ai almusaddiqina masu wato gaskatawa lahum gare su, wa ahlakanal musrifina muka halakar da kuma wato maƙaryata waɗanda suke sarrafantar da su, suke sarrafantar da manzannin.
وأهلكنا المسرفين.
Shine muka halakar da wato maƙaryata, su ne mukazzibina wanda suke sarrafantar da manzannin.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم.
Haƙiƙa wallahi mun aiko mun sauka muku da kitaban littafi, wallahi mun aiko muku da wato kitaban littafi, ya ku tarsashin wato Qurayshawa, wato mun aiko muku da littafi shine wato alqur'ani, fihi Fihi zikrukum, wanda ambaton ku yake ciki, bi ma'ana li'annahu saboda shi qur'ani na bilugatikum da harshen ku ya zo ai na larabci.
أفلا تعقلون؟
Afala taqiluna, shin yanzu ba za ku hankalta ba, wa tu'minuna bihi, balle ku imani da shi.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما
Na khari. Wa kam da yawa kasamna wato min qaryatin muka halakar da alƙarya, ana nufin ahalin alƙaryar. Ma da yawa muka halakar da ahalin alƙarya kanar da ta zamo zalimatan azzalima, ai kafiratan kafira. Wa ansha'ana ba'daha qauman, muka faru ɗansu mutane ba'daha bayan ta.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Yarkudu. Yayin da suka yi hasashen wato azabanmu, ai sha'ira ahalu alƙaryati, ahalin wannan wato alƙarya suka yi hashashe bil ilaki da halakawa, izahum ai ko suka ce musu istihza'an da izgili, suke ce da su la tarkudu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم
Tus'alu, suke ce a'a kar ku gudu, warji'u ku koma ila ma utriftum zuwa ga wato abin da aka ni'imta ku da shi fihi a cikin sa, ku koma wa masakinikum da kuma gidajen ku, la'allakum wato ko ku tusaluna a tambaye ku shay'an wani abu min dunyakum daga duniyar ku, alal adati bisa al'ada.
قالوا يا ويلنا.
Sai suka ce ya halakan mu, ya halakan mu.
إنا كنا ظالمين.
Mu dai mun kasance azzalimai bil kubr da kafirci.
وما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم
Hazilan khamili. Ba ma zalat tilka dawahum, wancanan ka bata zama ba sai dai ita ce wato da wasu wannan kalmomin, ai yad'una suna kira bi hada ita, wa yuraddiduna suna wato maimaita ta, hal taja Allahu har dai muka sanya su wato muka sanya su hasidan, ai kazzari kamar shuka almasu da abin girbewa, bil manajili da laujuna, bi an qutilu shine aka kashe su bi sayfi da takobi, khamidina ai mayyitina matattu, kan humudin nari kamar yadda ake kashe wuta idza dufi'at idan aka bace ta.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما
La'ibi, mu dai ba mu halicci sama da ƙasa ba da abin da yake tsakaninsu, ba mu halicce su ba la'ibi na dan wasa, ai ba mu halicce su ba abisi na muna wasa, bal bari dai dalilina mu mun halicce su ne muna masu shiryawa, wato muna kafa hujja ne ala qudratina bisa ikon mu, wa nafi'ina kuma suna masu amfana ga ibadana bayin mu.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا.
Na da mun nufin mu riki wato abun wasa, ai ma yulha abin da ake wasa bihi da shi, min zaujatin daga mata aw waladin ko da mun nufin mu riƙa, to lattakhaznahu da mun riƙe shi min ladunna daga katarnin mu, ai min indina daga wajen mu, min alhuri al'ini daga matan hurul ini, wal mala'ikati da mala'iku, in kunna fa'ilina.
إن كنا فاعلين.
In mun dai wato in mun zama wato fa'ilina zalika masu aikata zalika wannan, wato da mun nufin mu riƙi wato abin da ake wasa da shi, wato da mata ko kuma da 'ya'ya daga cikin hurul, wato in muka zama mu masu aikata haka ne, lakunna da mun kasance lam naf'alhu wato ba mu aikata shi ba, fa lam nuridu lakin na kai wato in kunna fa'ila in muka zama masu aikata zalika wannan ne, lakin na sai dai cewa mu lam naf'alhu ba mu aikata shi ba, fa lam nuridu ba mu nufe shi ba.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه
Wa idza huwa zahid. Bal dai muna wato jifa bil haqqi da gaskiya shine imani, alal batil bisa batil shine kafirci, fa da mago sai kwantse shi, ayyuzibu sai tafiyar da shi, fa iza huwa sai gashi zahibun shi mai tafiya ne.
ولكم الويل مما تصفون.
Wala kumul wailu tsananin azaba ya tabbata gare ku ya ku kafiran Maka, wato tsananin azaba ya tabbata gare ku mimma tasifuna Allah bihi daga abin da kuke sifa Allah da shi, mina zaujati daga mata Awal walad ko da.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا
Yastahsirun. Wanda duk suke cikin sammai da ƙasai lahudun na Allah ta'ala ne, duk nasa ne, mulkan mallakarsa ne. Wa man indahu haka ma wa'anda suke nan wajen Ubangiji su ne mala'iku, wanda suke wajen Ubangiji mala'iku, la yastakbiruna, wato man indahu ɗin nan mubtada ne, labarinsa shine la yastakbiruna, wanda suke wajen Ubangiji wato mala'iku, La yastakbiruna, ba sa girman kai an ibadati gaban bauta masa. Kewa anhu gabaran sa, fa huwa minhum, shi tasbihi a wajen su kan nafasi, kamar numfashi ne minna a wajen mu, la yushghiluna anhu shagilun, a wani abu mai shagaltawa baya shagaltar da mu gabaran numfashi.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
An bi ma'ana bal intiqali wa hamzatul inkari, wato dai ittakhazu sun riƙi alihatan, wato alloli, ka'idatan kasantacciya, min al-ard da ƙasa, wa fiddatin min al-ard da ƙasa, ka hajarin kamar wato dutse, wa zahabin da dinare, wa fiddatin da azurfa. Hum su wa'annan wato allolin yunshiruna, cin suna rayawa, suna raya almota matattu? La, ba sa rayawa. Wala yakunu ilahan, ba wanda zai zama Ubangiji illa man yuhyil mauta, sai dai wanda yake raya matattu.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Law kana fihi ma, da akwai wato da akwai alloli fihi ma a cikin sammai da kasai banda Allah, ai ga wato banda shi, la fasadata, wato duk rayuwar da ta ɓaci, ai kharajata, da sun fita an nizamihi ma gabaran tsarin su, almushahadu abun gani, wato li wujudit tamanu, saboda wato samun tamanu'i, wannan Allah ya ce kaza za a yi, shi kuma wannan Allah bai nufa bai ce shi kuma ba haka za a yi ba, kaza za a yi, to kaga sai rigima. Ala wafqil adati, bisa wato abu dacewa al'ada, inda ta'addudul hakimi, dan ga wato yawaita wato mai hukunci, min tamanu'i wato fi shay'i wa adam al-ittifaqi alayhi. Misalan kamar a ce nan misali unguwar nan a ce mai unguwa guda biyu ne, ko mai unguwar nan guda biyu, wannan mai unguwa ne, wannan mai unguwa biyu, duk kuma unguwa ɗaya. A wannan mai unguwar in ya ce yau ka a fito, wannan shi kuma ya ce ai ni kuma so nake yau a fito, sai kaga sai rigima, ka gani? Ko kuma a ce garin duk a ce gwamna biyu ne, kuma kowanne nan gari, nan gwamnan nan garin ne misali, wannan gwamnan ya to ya ce ka ai kaza, wannan kuma ya ce ayi, to kaga wanne za a ɗauka a ciki? To kaga rayuwa sai ta ɓaci, banda rigima ba abin da za a yi a cikin rayuwa.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi, ai mahaliccin al'arshi. Shi al'arshin nan shine al-kursi, kursi, amma ya sifuna gaburan wato abin da kafirai suke wato sifanta Allah biyi da shi, minna shariki daga abokin tarayya, lahu gare shi, wa gairihi da wani sa.
لا يسأل عما يفعل.
Shi Ubangiji ba a tambayarsa ga abin da ya aikata, duk abin da ya aikata to haka yake, ba wanda zai ce me yasa aka yi kaza.
وهم يسألون.
Su kuma za a tambaye su an af'alihim ga ayyukansu.
أم اتخذوا من دونه آلهة.
Shin wato ittakhazu alihatan, sun riƙi alloli ne, min dunihi koma bayan Allah ta'ala, ai siwahu waninsa? Fihi istifhamu tawbihin, akwai istifhami na urusawa a cikin sa.
قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي
Wa zikru man qabli, ka ce musu ku zo da wato hujjar ku Allah zalika bisa wannan, wala sabila ilayhi ba.
بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Bari yawa yawan su ba sa sanin gaskiya, ba su san gaskiya ba, shine tauhidullahi, shine kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa hum mu'riduna, su masu kauda kai ne annin nazari gaburan duba, almuwassil mai sadarwa, ilaihi zuwa gare shi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Oh, ba mu aiko wato min qablika, ba mu aiko wani manzo ba min qablika da ya gabace ka, illa yuha ilaihi, sai dai wato ayuha ilaihi ko kuma nuhi ilaihi, fi qiratin nuhi bin nun wa kasr al ha'i kenan, sai dai muna wahayi zuwa gare shi ko kuma ana yin wahayi zuwa gare shi, annahu lamarin da sha'anin la ilaha illa ana, ba abun bauta cancanta sai ni, fa abuduni, ku bauta mun, ai wahiduni, ku kadaita ni.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
Subhana. Wa qalu, suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada, Allah ya riki damil mala'ikan da mala'iku, subhanahu, sai Ubangiji ya ce tsarki ya tabbata gare shi.
بل عباد مكرمون.
Kuma bari dai su mala'iku bayu ne mukramu na ababen girmamawa inda wa wajen Ubangiji. Wal ubudiyatu, bauta kuma tunafil wiladata, tana kore wato yantaka. Bawa ba za a ce shi bawanka ba zai zama ɗanka ba.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
To ba sa riga ya da zance, ai la ya tuna bi qawlihim, ba sa zuwa da zancen su illa ba da qawlihi, sai dai bayan abin da ya faɗa. Wahum su dai ya amaluna, suna aiki ne bi amrihi da umarninsa, ai ba da hu bayan umarninsa sai su aikata abin da aka umarce su.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضي وهم من خشيته مشفقون.
Wa ma khalfahum mushfiqu. Ubangiji ya san abin da yake gaba gare su, kuma ya san abin da yake bayan su, ai ya san abin da suka aikata da can, kuma ya san abin da za su aikata nan gaba. Wala yashfa'una, kuma ba za su yi ceto ba illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda an yushfa lahu, wato ai ceto da shi. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, su kuma masu tsoro ne, wato min khashyatihi, daga tsoron Allah ta'ala.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Jahannam. Wanda ya ce wa man yaqul minhum, duk wanda ya faɗa minhum daga gare su yake cewa inni ilahu, ni Ubangiji ne, min dunihi, koma bayan wato Allah ta'ala, ai gairi wani sa, wa huwa iblis, shine iblis da aya ya kira ila ibadatu nafsi, zuwa ga bauta masa, wa amara, kuma ya umarni bi da'atihi, wato da biyayya gare shi. To duk wanda yayi wannan da'awas, to sakamakon sa ita ce wutar jahannama.
كذلك نجزي الظالمين.
Haka irin wanda muka saka masa, haka muke saka azzalimai, shine mushrikai. Wannan ita hazala Rahman waladan nan sama. Faɗinsa da ya ce ita hazar Rahman waladan hikayatul lijinayati firaqun min al-arabi. Wannan ba da sauƙi ya tsarki ya tabbata ga Allah. To wal ubudiyatu, ita kuma bauta, tunabil wudadata, wato tana kore wato haihuwa, wanda duk aka ce ɗanka ne ba zai zama bawanka ba, haka nan wanda duk aka ce bawanka ne ba zai zama ɗanka ba. Dan a yadda yake a cikin shari'ar musulunci ma, duk mutumin da ya je ya siyo bawa a kasuwa, ana sai da bawa bayi, sai ya je zaɓi bawa, ya ga wannan bawa yana son, sai ya siyo. Bayan ya siyo ya zo gida, sai ya bayyana ɗansa ne, ya ‘yantu kawai, ba wata magana. Eh, sai ya zama ɗansa ne, ya ‘yantu. Ko kuma ya je ya ga wani mutum dattijo mai kamala, ce kai wannan ba da, sai ya siyo shi. Bayan ya zo gida sai ya bayyana babansa ne. Shikenan, ba magana, ba magana bauta, ya ‘yantu kawai. Eh, shi yasa wato wannan wilada tana kore bauta. Eh, ba yadda za a yi bawanka ya zama ɗan da ka haifa, ba zai yiwu ba. Eh, ko kuma ɗanka ya zama bawanka, ba zai yiwu ba. Amma ɗanka zai iya zama bawan wani, kai ba zai zama bawanka ba, amma zai zama bawan. Misali, mutum ne ɗa ‘yantacce sai ya auri baiwa. To idan suka haihu da wannan baiwar, ɗansa bawa ne, kuma ya zama bawa na ubangidan wannan baiwar.
Shi yasa kake ganin shari'a take cewa in dai ba ya zama dole ba, ɗa kai ya auri baiwa. Ɗa kai ya auri baiwa, dan idan ɗa ya auri baiwa, baiwar ta haihu, to ɗan na ubangidan baiwan ne. Kamar yadda yanzu misali kana da tumaki, idan suka zo da ciki, ba za a ce cikin na rago ba ne, ai na tumakin ne. Tinkiya in ta yi ciki ta haihu, na waye? Na tinkiya ne, ka gani? To haka mas'alar take. Haka nan in baiwa ta yi auri ɗa, ta auri ɗa ko ta auri bawa ma, ta zai ta zo da ciki ta haihu, to ɗan nata da ta haifa bawa ne, ko da ubanta ɗa, ko da uban ɗan wato ɗa ne cikakke. Eh, to shi yasa saboda haka ba zai yiwu a ce wato in kana da iko ka je ka auri baiwa ba, sai dai abin ya zama dole. Eh. To nan gaba kaɗan ko? A'a, ma Nazifi. Ba ina riyadu tafsir. Ba mai duba shi? Eh. Gashi nan qauluhu wal ubudiyyatu tunabil wuladata. Ƙasa kaɗan ma Nazifi. Eh, to ubudiyya bauta tana kore wato haihuwa.
هذا
Wannan hukunci in ma ya zama wato gwargwadon wato bai hasabi wato
من كون العبد الإنسان
na daga kasancewa bawan mutum ba zai zama ɗansa da ya haifa ba,
لا يكون إما بحسب قواعد الشرع،
ko kuma wato da wato ko kuma da duba ga ƙa'idodi na shari'a cewa mutum
الإنسان إذا ملك ولده
idan malaka waladahu, idan ya mallaki ɗansa, a taƙa alaihi, ya yantu a kansa, kamar yadda muka faɗa yanzu. Ya siyo bai san ɗansa ba ne, da ya zo gida ana bincike sai ya bayyana ɗansa ne, ya yantu, domin ba zai masa bauta ba.
أول
Na farko
في تقرير المنافاة
cikin wato tabbatar da wato a korewa, azharu shi ya fi bayyana izil kalamu, domin zancen da ake yi ɗin nan ma'a juhalil arabi, tare da jahilan Laraba ake, wahum la yarifuna qawaid ash-shar'i, su ba su san ka'idodi na shari'a ba.
الكلام
Eh, su kawai suna kan kawai wato abin da suka samu iyaye da kakanni suke, amma ba shari'a suke kallo ba. Kuma can da ya ce wahum min khashyati mushfiqun, aslul khashyati asalin wato ita tsoshi tsoron Allah wato tsoro tare da girmamawa, wato ba wai kana tsoron azabar da kawai za a yi maka ba ne.
أصل الخشية خوف مع تعظيم،
Eh, tsoron kana tsoron wato hukuncin da za a yi maka in kai laifi, kuma amma tare da girmama mai wannan hukuncin. Ba wai tsoron kawai ake buƙata ba. Eh, sai ka zamo da girmama mai wannan wato hukuncin, ka girmama shi kuma ka ji tsoron abin da za ka yi zai same ka.
ولذلك خاص بها العلماء
Saboda haka ne wato yake ɓanci wato malamai da wannan tausayi kuma tsoro ne tare da wato ba da kula, wato kana tausayi amma kuma kana kula da abin da kake tausayin.
باب خوف مع اعتناء
Eh.
إن أداء
Fa in adda, idan ya tsallake biman ba to wannan kuma ya tafi, kuma ya tafi nahau ya da kuma tasribi. Sharif. To bismillah.
نعم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Awalam yara allazina kafaru, shin wanda suka yi kafirci wato ba su sani ba ne anna samawati cewa sammai wal ardi da kasai kana ta sun zama ratukan, ai wato saddan a toshe, bi ma'ana masdudatan a toshewa, fa fataqnahu ma sai muka bubbude su, Ai ja'alna sama'a, muka buɗe sama muka sanya ta sab'a, sammai guda bakwai. Wal arda, ƙasa ma muka buɗe ta muka sanya ta sab'a, ita ma ƙasai guda bakwai. Eh, aw fatqus samai, ko kuma yana nufi da cewa mun buɗe sama bi an kana ita saman ta kasance la tamdur, ba ta yin ruwan sama, fa amdarat, da muka buɗe ta ci gaba da yin ruwan sama. Wa fatqul ardi, shi kuma buɗe ƙasar, an kana la tumbitu, ta zama ba ta tsirar da komai, to da muka buɗe ta fa ambata, sai ta tsirar, sai ta yi tsiro. Waje anna
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Hai, wato muka sanya komai ya zama rayayye ne min alma'i, daga ruwa, annazili mai sauka, min sama'i, daga sama, wannabi da mai bubbugowa, min al'ard, daga ƙasa. Wato muka sanya wato duk sababul hayati, shine rabu sababin rayuwa.
أفلا يؤمنون؟
Shin wato ba za su imani ba bi tauhidi da kadaita ni? Ibn Abbas can ƙasa, ruwa ibn Abbas a shafi ɗayan shafin da ka baro da 25 yau can ƙasansa gashi nan. Ruwaya an rawaito annabi na Abbas daga Abdullahi dan Abbas cewa abin da ake nufi
أن المعنى كانتا شيئا واحدا.
wato duk ƙasa da wato ƙasa da sama duk sun zama wato abu guda ɗaya, suna harhaɗe.
ملتزقا. نعم.
Ihdahuma bil ukhra, ɗayan su da ɗayar da ƴan uwarta.
إحداهما بالأخرى. ففصل الله بينهما.
Sai Allah ya rabe tsakaninsu, ya ɗaga sama ila haisu ya inda take,
ورفع السماء إلى حيث هي، وأقر الأرض كما هي.
kuma ya tabbatar da ƙasa kamar yadda take.
قيل كانت السماوات مرتفعة
Wakila aka ce wato samman nan sun zama maɗaukaka wahidatar rufi ɗaya, sai Ubangiji duk ya buɗe su, sai sanya su wato sammai guda bakwai.
طبقة واحدة، ففتقهما وجعلها سبع سماوات، وكذلك الأرض.
Haka nan wato ƙasa. Mafil Ƙurɗubi, ya zo a cikin Ƙurɗubi, Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa da Malam Hassan da Ɗa'u da Malam Dahaku da Qatadatu, yana nufin annahuma cewa ya to yana nufin cewa ƙasa da sama ɗin sun zama shay'an wahidan, abu guda ɗaya ne, multazikatan, suna mahaɗa haɗe suke gaba ɗaya.
قال ابن عباس والحسن وعطاء والضحاك وقتادة يعني أنهما كانتا شيئا ملتزقتين. ففصل الله بينهما بالهواء.
Sai Allah ya rabe tsakaninsu da iska.
وكذلك قال كعب:
Haka nan ma Ka'abu ya faɗa, ya ce halakar sahu sama halakar lahu sama, Allah ya halicci sammai da ƙasai shashinta akan shashi.
خلق الله السماوات والأرض بعضها على بعض، ثم خلق ريحا،
Sai Ubangiji ya halicci iska ta wasaɗaha, shikenan sai ta tsakaitu tsakanin sama da ƙasa, sai ta buɗe fa ta ƙauma, sai Ubangiji ya buɗe su biya da wannan iskar,
نعم، وسدها، ففتقهما بها، وجعل السماوات سبعا
ya sanya sammai suka zama bakwai, ya sanya ƙasa ma ta zama bakwai.
والأرضين سبعا.
Wa ƙaulun sanin, da zance na biyu, ƙalahu Mujahid, malam Mujahid ne ya faɗe shi, da Sudde da Abu Salihin, wato sammai sun zamo wato ababar wato haɗawa, wato rufi ɗaya, sai ya rarrabe su, sai ya sanya ta sammai bakwai.
قول ثاني قاله مجاهد والسدي وأبو صالح: كانت السماوات مؤتلفة طبقة واحدة، ففتقهما وجعلها سبعا، وكذلك الأرض وجعلها سبعا.
Haka nan ma ƙasa ya sanya ta ƙasai bakwai, shi ma ya sanya ta bakwai.
وحكاه القتيبي
Kutaibi ya hakaito wannan a cikin littafin Uyunul Akhbar nasa daga Ismail bin Abi Khalid kala ya ce cikin faɗin Allah azza wa jalla da ya ce awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan fa fatagnahuma.
في عيون الأخبار له عن إسماعيل بن أبي خالد قال في قول الله عز وجل: أولم ير الذين كفروا أن السماوات
Kala ya ce kanat sama'u, sama ta zamo makhluqatan, aba halitta wa da ita kadai.
نعم
Wa'annan ya buɗe suka zama musammai guda bakwai.
من هذه
Shi ita kuma a wannan shi ma ya buɗe suka zama wato ƙasai guda bakwai.
الأرضين. نعم، خلق الأرض العليا، نعم،
Al'uliya ya halicci ƙasa wato ta sama, sukana aljanna, sai Ubangiji ya sanya wato mazaunanta aljanna aljanu ne, bal insa da mutane.
فجعل وشق فيها الأنهار
Sai ya keto wato ƙorami a cikinta, wato ya tsirar da wato ‘ya'yan itatuwa a cikinta, ya sanya wato koguna a cikinta.
وأنبت فيها الثمار وجعل فيها البحار. نعم، أرضها 7 أيام.
Arduha, faɗinta wato 500 amin, tafiyar shekara 500 ce.
ثم خلق الثانية
Sannan sai ya halicci ta biyu, ƙasa ta biyu misalinta a wajen faɗi, walgalazu da kauri.
كالأرض وجعل فيها أقواما
Sai ya sanya wasu halitta a cikinta, bakunansu kamar wato kamar bakunan wato bakunan karnuka ne, amma hannuwansu irin hannun mutane ne, kunnuwansu kamar wato kunnen wato shanu ne, gashinsu wato kamar wato gashin tumaki ne.
أقوامهم كأفواه الكلاب، وأيديهم أيدي الناس، وآذانهم آذان البقر، وشعورهم شعور الغنم. فإذا كان عند الساعة،
Idan wato lokaci ya kamar wato kusan wato tashin sa'a alkiyama, alqatuhumul ardu, sai ƙasa ta jefo da su ila Yajuju wa Majuju, zuwa ga Yajuju wa Majuju.
نعم،
Sun mahalakal arda salisata, sannan ya halarci ƙasa ta uku, wato kaurinta masirata 50, wato tsawon tafiya ɗan shekara 500 ce shine kaurinta.
الثالثة، نعم، جلدها عام، ومنها هواء
Daga nan ne hawa'un aka sami iska zuwa ga ƙasa an rabi'atu ta huɗu.
إلى الأرض. ثم خلق الرابعة،
Sannan ya halicci ta huɗu,
وخلق فيها ظلمة
zulmatan, ya halicci duhu a cikinta da kunami ga wato ‘yan wuta, kamar wato alfadarai baƙaƙe.
وأقارب لأهل النار مثل البغال السود، ولها أذناب
Tana da wato jela kamar wato jelar doki a cikin a tsayi, shashinta yana cinye shashi,
مثل أذناب الخيل في الطول، يأكل بعضها بعضا فتسقط على بني آدم.
sai ta faɗo a bisa ɗan adam.
ثم خلق الله الخامسة
Sai Allah ya halicci ta biyar, misla misalin ta filgilarsa a kauri wa dole da tsayi da faɗi.
والأرض، نعم، فيها سلاسل وأغلال وقيود لأهل النار.
Akwai sasura a cikinta da ƙuƙumai da marurruka ga ‘yan wuta.
ثم خلق الله السادسة، فيها حجارة سود
Sannan sai Allah ya halicci ta shida, wato akwai tsakon gwani wato sudin a tub'asu, za a taso wato wa'annan tsakon kwanin ranar alkiyama.
تبعث، وكل حجر منها
Wato kullu hajarin min ha, kowace wato kowane dutse daga cikinta kamar wato dutse ne wanda yake mai girma ƙato.
كالطود العظيم، وهو من كبريت
Ita daga kibrita aka yi ta, daga wato na
كبريت،
daga wato kamar wato abin ashana aka yi ta.
نعم، تعلق في أعناق الكفار
Wato za ta rataya a cikin wuyayen kafirai, sai ta riƙa kunnuwar wuta uzu har ta ƙona fusakunsu da hannayensu.
وتشتعل حتى تحرق وجوههم وأيديهم. وذلك قوله تعالى:
Wancananka shi ne da Allah ta'ala ya ce uku da annasu wal hijara.
وقودها الناس والحجارة. ثم خلق الله الأرض السابعة،
Asabiya ta sana Allah ya halicci ƙasa ta bakwai, to jahannama a nan take.
فيها جهنم، فيها بابان،
Akwai ƙofa biyu a cikinta, sunan ƙofa ɗaya akwai Sijjinu,
نعم، اسم الواحد سجين، اسم الآخر الفلك.
sunan ɗaya ƙofar Alfalaku.
نعم، وأما السجين هو مفتوح،
Amma Sijjinu wannan a buɗe take,
وهو كتاب الكفار،
shine littafin kafirai.
وعليه يربى صحاب المائدة
Wato a nan a cikinta ne, a wajenta ne za a bujiro da wato ma'abuta ma'idan nan na Annabi Isa da mutanen Fir'auna.
وهم فرعون. وأما الفلك وهو مغلق، وهو مغلق،
Amma ɗaya ƙofar ta Falaku ita a kulle take, ba za a buɗe ta ba har zuwa tashin alƙiyama.
لا يفتح إلى يوم القيامة.
Ya kyau. To. Eh.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم.
Wajen larda rawasiya, wajen larda, wato wajen na fil ardi rawasiya, mun sanya duwar watsi fil ardi a ƙasa, ai jibalan duwar watsi sawabita tabbatattu, li Allah ta mida dan kar ta zamo tana motsi bihim da wato halittar da take kanta.
وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allahum ya to mun sanya wato hanyoyi biya a cikin wato wannan duwatsun, ai masalika wuraren wato tafiya, subulan hanyoyi, ai turukan hanyoyi, na fizatan mai zarcewa, wasi'atan mai yalwaciya, la'allahum yahtaduna, ko su sa shiru ila maqasidihim zuwa ga wato buguguwan nufin su Fil asfar, a halin tafiye-tafiyen su.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا.
Ita kuma muka sanya sama ta zama saƙafar rufi lil ardi ga ƙasa, ka saƙafi kamar dai rufi lil baiti na ɗaki, mahfuzan abin kiyayewa an alƙoyi gabaran faɗowa.
وهم عن آياتها معرضون.
Su kuma mu'riduna masu kau da kai ne an ayati ha gabaran ayoyinta, min shamsi daga rana, wal qamar da wata, wal nujum da taurari. Ai la yatafakkaruna, ba sa yin tunani fiha a cikin ta, fa ya alamu balle su san anna khaliqaha, cewa mahalicinta, la sharika lahu, babu abokin tarayya gare shi.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر.
Shine wanda ya halicci wato dare, ya halicci yini, ya halicci kuma rana, ya halicci wata, wato duk Ubangiji ɗaya duk shine ya yi su.
كل في فلك يسبحون.
Kullum kowanne wato tanwinin wannan wato iwadi ne anil mudafi ilayhi, anil mudafi ilayhi. Kullu shamsin ko kullu qamarin, wato kowanne ko kullu najmin, fi falakin yana cikin falakin sa, ai musadirin abun kewayensa, ka dahu ne kamar mai wato juya wato dutsen niƙa ne, bisa ma yayi a cikin sama yana cikin falakin sa. Yasbahuna ay yasiruna, suna tafiya bi sur'atin da gaggawa, kasabi kamar mai ninkaya fil ma'i a cikin ruwa. Wal tashbihi bihi atabi damir jam'i man yaqilu, saboda kamantawa da shi sai zo da damiri na man yaqilu, wanda yake hankali, wanda yake da hankali. Wannan zala aya mai zuwa kuma ta sauka lamma qabal ma qala kuffar, yayin da kafirai suka ce inna Muhammadan, hakika da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya mutu, zai mutu, sai Allah ya saukar da wannan ayar.
وما جعلنا لبشر من قبلك
Qablika al-khuld, ba mu sanya dawama ba libasharin ga wani mutum min qablika kafin kai ka zo, ai albaka ba mu sanya wanzuwa ba fi duniya a duniya ga ɗaya ba wanda zai wanzu.
أفإن مت فهم الخالدون.
Shin yanzu kai idan ka mutu su za su dawama ne fiha a duniyar? La, ba za su dawama ba. La, ba za su dawama a cikin ta ba. Fal jumlatu, jumlar nan al akhirat ta ƙarshe, mahallul istifham al inkari, mahalli ne na istifhami inkari.
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ce fi duniya a duniya.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Muna jarraba ku bi sharri da sharri, wal khairi da alkhairi, ka faƙarin kamar wato talauci wa ginin da wadata, wasu kumin kamar jinya kuma wasu hatin da zaman da kuma lafiya.
وإلينا ترجعون.
Duk waɗannan mun jarrabe ku ne, fitinatun fitina ne, mun jarrabe ku linan zura don mu duba mu ga a tasbiruna ku ayi haƙuri, wa tashkuruna ku gode wa Allah aula ko ba za ku yi ba. Amma kuma ƙarshen da dai ilaina turja'una, gun mu za a dawo da ku, wa nujazikum mu saka muku abin da kuka aikata.
وإذا رأيك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا.
Wa'anda suka yi kafirci in suka ganka, in ya tahi zunaka ba komai suke wato riƙonka ba illa zuwa sai da izgili, ai mahazuwan abin yin izgili bihi da shi, ya kuluna suna cewa
أهذا الذي يذكر
aibata wato allolinku, shi yake aibata wato allolinku, wahum su kuma ga su mu'riduna wato kafiruna, su masu kafirciya ne bi zikirin rahmani da ambaton Ubangiji mai rahama lahum gare su, wato takidin takidi ne, wato sai su ce idan aka ce Allahu ar-Rahman sai su ce ai mu dai wato da mana arifu ba mu san shi ba. Isqalu yayin da suka ce mana arifu ba mu san shi ba. Wanda zalar aya mai zuwa kuma ta sauka fi ijarihim azaba wajen gaggautowar su da azaba. Wato su dai kafirai ba sa rukun kaya Rasulullahi sai dai da izgili, wato duk abin da za su yi maka wato abu ne suke maka wato na izgilanci. Wato sai su kalli manzo Allah su ce yanzu wannan ne yake aibata wato kuma allolinku, shi yake aibata allolinku, su kuma gashi an ce Ar-Rahman sai su ce a mu ba mu san shi ba. Ka gani wato wai su ba su san wato Ubangiji Ar-Rahman ba. Kamar yadda mun karanta shi a can baya, a can ina jin cikin wato suratul Isra'i ne ko? Mun yi bayani akan wannan.
خلق الإنسان من عجل.
An halarci mutum min ajalin daga gaggawa, ai annahu ce ai shi dai mutum likasarata ajlihi saboda yawan gaggawarsa fi ahwalihi a cikin halayensa, ka annahu khuliqa kai ka ce an halicce shi ne minhu daga gaggawar.
سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Tastajilu sanzu zan nuna muku ayoyi na, ai mawa'idi wato amma alƙawarta ta bil azabi da azaba. Fala tasta'jiluna kakku nemi gaggautowa fiye a cikin sa. To fa arahumul qatla shikenan Ubangiji sai ya nuna musu kisa bi Badran a yaƙin Badar.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alƙawari bil qiyamati tashin alƙiyama in kuntum sadiqina in dai har kun zama masu gaskiya fiye a cikin sa cewa za a yi, to yaushe za a yi shi? Qala ta'ala sai Allah ta'ala ya ce
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
yun tsaro law ya'lamu allazina kafaru wato da dai wanda suka kafirci sun sani wato hina la yakufuna su kuma ba za a taimake su ba yumna ba za a kare su ba min daga wutar fil qiyamati a ranar alqiyama. Wa jawabu law da sun san haka to ma qalu zalika da ba su faɗa abin da suka faɗa ba.
بل تاتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Zaro bari dai za ta zo musu ita alkiyama za ta zo musu baktatan a raɓe fata bahatuhum sai ta gigita su fala yastati'una raddaha ba za su sami ikon mai da ita ba wala hum yunzaruna su kuma ba za a saurara musu ba li tawbatin dan su tuba au ma'aziratun ko kuma yin hanzari ba za a saurara musu ba.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Kafiru wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika haqiqa wallahi an yi izgili ga manzanni da suka gabace ka. Wannan akwai haƙurƙurtawa a ciki ga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ake masa a nuna masa annaba manzanni da suka gabace shi su ma an musu irin wannan saboda haka yayi haƙuri. To fa haqa bil ladzina sahiru ma kanu bihi yasazuna abin da suka wato zama suna yin izgili da shi wato huwa min wato huwa al'azab shine azaban nan. To fa haqa ai nazala sai ya sauka bil ladzina sahiru da waɗanda wato suka yi izgilanci minhum daga gare su wato abin da suke izgilan sai kuma ya sauka a kansu. Eh faka za ya yi bi minista haza bika haka nan duk wanda yake maka izgili ya Rasulullah shi ma irin wannan zai sauka a kansa.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن.
Min rahama kul ka gaya musu ka ce waye yake kiyaye ku billele da daddare wanda har da yini eh min Rahman daga Ubangiji mai rahama eh min azabihi waye wato waye zai kare ku min azabihi daga azabar Ubangiji dare ko rana in nazala bikum in azaba ta sauka da ku ai la ahada ba ɗaya ya fa'alu zalika zai aikata zalika wannan wala wato walal muhada wala walal muhadabuna wal muhadabuna wato wanda ake musu wal muhadabuna wanda ake yin zanto da su ya khafuna suna jin tsoron azabar lahi azabar Allah li inkarihim haka yake na ga to wala ya kai nan sama can sama ne kai na ƙasa kake zuwa baka juya ba juya da na har ka ne me ya rubuta maka? Ina ji akwai mai rigimar ɗabi ko me ya ce maka? Ba la ko? Amma akwai ta ko? Sawi akwai na shi akwai to shi kenan. Walal muhadabuna wala wa'anda ake zanto da su ya khafuna azabar lahi suna wato wala ya khafuna ne ko kuma ya khafuna yawa wala ya khafuna ba sa tsoron azabar lahi azabar Allah li inkarihim saboda inkarin su lahu gare shi. Kaga nan ya cire ladin ya cire ladin eh a gyara ne. A to idan ba sa tsoron azabar Allah ai kaga ba sa inkarin sa. Eh kaga ni in suna tsoron azabar Allah kai kaga ba sa inkarin sa kenan. To tunda ku suna inkari kaga ba sa tsoron azabar Allah. Balhum
بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
bari dai su dai masu kau da kai ne gaburan wato abu zikirin Ubangiji shine alqur'ani. Eh masu kau da kai ne gaburan alqur'ani la tafakkaru.
Ba sa tunani biya a cikin sa.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا؟
Na an biha ma'ana hamzatul inkari, ai a lahum alihatun, su suna da alloli ne, tamna'uhum, da za ta kare su, min ma yasu'uhum, daga abin zai munana musu, min dunina, ai koma bayan mu. Ai alahum man yamna'uhum, shin suna da wanda zai kare su, minhu, daga gare shi, gar na an ba mu ba? La, ba su da iko su wa'annan wato allolin nasu, ba su da ikon wato nasara an busun su taimaki kansu ma. Eh, fala yansurunahum, ba za su iya taimakon su ba. Mutumin da bai taimaki kansa ba, yaushe zai taimaki wani? Wala hum minna yushabuna, wato kuma ba za a kare su minna daga azaban mu ba, su wato kafiran ba za a kare su daga azaban mu ba. Yuqalu, ana cewa sai bakallahu, sai bakallahu, ai hafizaka, Ubangiji ya kare ka, wa ajaraka, ya amintar da kai.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Bari dai wa'annan da mun jiyar da su daɗi su da iyayensu, wato bi in a bima an amna alaihim, da abin da muka yi ni'ima gare su, hatta ɗala alaihim al'umur, har dai rayuwa ta tsayi gare su, faktaru, sai suka rudu, bi zalika, da wannan.
أفلا يرون أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها؟
Ya shin ba sa gani ne cewa muna zuwa muna wato tauye ƙasa, muna nufin ƙasa, wato ƙasarsu in muka nufe ta, wato nan kusa sai mu tauye ta, min atrafiha, daga wato daga gefanta, bil fathi, da budi, alal nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Eh, ai da duk ƙasar su suke mulkin ta, da aka aiko manzo Allah suna inkarin sa, ɗaya bayan ɗaya sai ya riƙa ƙwace ƙasashen, duk suna zama musulmi, suna imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk ba sa ganin wannan? Afahumul galibuna, ko Ko su ne masu rinjaye?
أفهم الغالبون؟
La, ba su ba ne, bal bari dai mai rinjaye annabi shine annabi sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu, da sahabbansa.
قل إنما أنذركم بالوحي.
Ka gaya musu kaɗai dai inda muku gargaɗi, bil wahyi, da wahayi, min Allah, daga Allah, la min qibal nafsi, ba daga katarnin kai na wahayin yake ba, Allah ne yake mun wahayi, kuma da shi wahayin nake muku gargaɗi.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Zaro, wato kurma baya jin kira, eh, baya jin kira, idan ma yunzaruna, idan aka musu gargaɗi. Ai hum su litarkihimul amala, saboda barin su aiki, bi ma sami'u, daga abin da suka ji shi, min al inzari, na daga gargaɗi, kasu kamar wato kurma ne, kurma baya jin abin da ake gaya masa, saboda haka su ma wa'azin da ake musu ba sa ji.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا.
Wato idan wato wani abun afkuwa wato ya shaye afko musu, eh, ai habibatun waqatun, wata wato abun afkuwa habibatun sassauka daga azabar wato Ubangijinka in ya same su, la dai mun kasance a zalimai, bil ishraki, da yin shirku, wa takzibu Muhammadin, da sarrafantar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Ya mace eh za mu ajiye ma'auni alqist na adalci, ai zawatul adl, ma'abocin adalci, ma'aunin mu ba a tauye shi, eh, adalci yake. Za mu ajiye wannan ma'aunin liyawmin qiyamati, ranar alqiyama, ai fihi, a cikin wannan yini na alqiyama. Fala tuzlamu nafsun, ba za a zalunci wata rai ba, min naqs hasanatin, daga tauye wani aiki kyakkyawa da ta yi. Duk abin da wato kai na alkhairi, to ba za a tauye maka ko kaka ba, yadda kai shi haka za a kawo maka shi. Au ziyadatu sayyi'ati, ko kuma ba za a ƙara maka wato mummuna ba. Eh, adadin abin da mutum yayi na laifi, to shi za a kawo a ce to ga laifinsa. Eh, ba za a ce an ƙara masa mummuna ba kuma an rage masa kyakkyawa. Ubangiji ba zai haka ba, adalci za a yi. Kowa abin da ya shi za a zo a kawo masa.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها.
Na'am. Ya in kana in aiki ya kasance kamar wato gwargwadon ma'aunin wato ƙwaya ne na gadagi, to a ce na biha, za mu zo da ita, amma za mu zo da ita bi mazuniya, da abin awanta, gwargwadon ta za mu kawo shi, ko ƙwayar gadagi ce.
وكفى بنا حاسبين.
Wato mun isa masu hisabi, muhsina, masu ƙididdige abu, fi kulli shay, a kowane abu. Eh, Ubangiji ya babu abin da zai buya gare shi. To.
المراد بالميزان
Abin da ake nufi bil mizan da ma'auni shine adalci
العدل والقسط
da kuma dai adalci
في أعمال العباد.
a cikin wato ayyukan bayi.
ومن أحاطت حسناته
Wanda duk wato kyawawan ayyukansa suka kewaye
سيئاته
da wato munanansa,
فاز ونجا.
wato wanda zai zama kyakkyawansa ya fi mummunansa, to wannan faza ya rabauta, wani ja kuma ya tsira.
وبالعكس
Haka nan sun kuye shi kuma wanda munanan ayyukansa suka rinjayi kyawawansa, to wannan ya taɓe kuma wato ya darje kuma ya taɓe.
ضل وخسر. والصحيح الذي عليه أئمة السلف
Abu da yake ingantacce wa'anda jagororin wato magabata na gari suke kansa
أن الله سبحانه وتعالى
cewa Allah subhanahu wa ta'ala
يضع الموازين الحقيقية
wato zai sa ma'aunai na haƙiƙa
يزن بها أعمال العباد.
wanda za a auna ayyukan bayi biha da ita.
وقال الحسن:
Malam Hassan ya ce shi ma'auni ne kifatani, yana da wato kamar wato ɓangarori guda biyu,
هو ميزان له كفتان ولسان.
yana da kuma harshe.
نعم. وأكثر الأقوال
Mafi yawan zantuka da ake yi
أنه ميزان واحد
wato shi ne ma'auni ne ƙwaya ɗaya
إنما جمع
kaɗai da yawan
أن داود عليه السلام
cewa Annabi Dauda alaihi salam
سأل ربه عز وجل
ya tambayi ubangijinsa azza wa jalla
أن يريه الميزان،
ya nuna masa wai menene wannan ma'auni.
فأراه
Sai Ubangiji ya nuna masa
كل كفة
kowace kiffa, kowane ɓangare daga cikin ma'aunin,
ما بين المشرق والمغرب.
wato girmansa kamar wato abin da yake tsakanin gabar da yamma.
فلما رآه
Yayin da wato ya gan shi, sai aka sumar da shi, sai ya suma.
غشي عليه، ثم أفاق.
Sannan sai ya farka.
فقال: إلهي،
Faƙala, sai ya ce: Ya Ubangiji na,
من الذي يقدر أن يملأ كفته
waye wanda zai iya wato cika wannan ɓangare na wannan ma'aunin
حسنات؟
da wato kyawawan ayyuka?
قال:
Ƙala, sai ya ce, Allah ya ce, ya Dawudu,
نعم، إني إذا رضيت من عن عبدي
ni dai idan na yarda da bawa na,
ملأتها بتمرة
sai in cika ta da dabino, eh Da dabiniya.
بتمرة بتمرة. نعم. فعلى هذا وفي كيفية وزن الأعمال
A bisa wannan ne a cikin wato kaifiyar auna wato ayyuka,
مع أنها أعراض
tare da cewa wato abubuwa ne na bijirarwa,
دن
to ɗan kaɗan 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 ne.
نعم، يقان أحدهما
Na ya ƙana za su afku ga ɗayansu
نعم، أن توزن صحائف الأعمال
shine a auna wato takaddun ayyuka,
وتوضع صحائف الحسنات
sai a sa wato takaddun wato kyawawan ayyuka a wato ɓangare ɗaya,
في كفة وصحائف السيئات
na takaddun munana kuma a ɗaya ɓangaren.
في كفة. نعم. والثاني أن يجعل في كفة الحسنات
Na biyu wato ya sanya a cikin wato ɓangaren kyawawan ayyukan wato jawahiru, wato lu'ulu'ai farare masu haske.
جواهر بيض مشرقة، وفي كفة السيئات
A wato wajen ɓangaren wato munanan ayyuka ya sa wato jawaharori baƙaƙe mai duhu.
جواهر سود مظلمة.
Alhamdulillah, yake ai dama kamar yadda muka faɗa ne ko jiya ko shekarun jiya. Ai wannan bayanin mun yi shi kamar yanzu yadda ya ce bainal mashriqi wal magharibi. Eh, in dai Allah ya yarda da kai shikenan, Allah ya yarda da mu. Eh, kuma yanzu wannan kafa guda ɗaya, wato shi ayyukan kamar yadda ka faɗa, malamai da yawa sun yi bayani wai shi wannan ayyukan da za a auna, ayyukan da za a yi aka yi ne za a kawo su, ko kuwa takaddun da aka rubuta ayyukan, ko takaddun da aka yi aka rubuta ayyukan da aka yi. Domin duk abin da mutum ya yi ai akwai raƙibu da atidu, eh, suna rubuta ayyukan da ya yi. To su abin da aka rubuta shi za a kawo, in aka kawo a auna, ko kuma a'a su kansu ayyukan ne za su zo a auna.
To duk akwai wanda suka ce a ayyukan za a auna, amma mafi dai inda mafi rinjaye inda aka tafi wato takaddan ayyukan za a auna. To wato yana daga cikin wato kudura ta Ubangiji. Idan misali kaga aka zo za a yi awo, ai an ce wato takarda ɗaya ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah za ta janye komai. Ka gani? Ashe sirrin a cikin kalmai, a cikin rubutun yake. Eh, sirrin a cikin rubutun yake. Dan yawan wa'annan an rubuta ta da yawa, wannan kuma gashi abin da yake ciki, abin jauharin da yake cikin takardar, to shi ake muradi ne a ciki.
عن عبد الله بن عمرو بن العاص.
To an karɓo daga Abdullahi dan Amr dan As cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, hakika dai Allah
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يخلص رجلا من أمتي يخلص رجلا من أمتي
nan yana kuɓutar da wato mutum daga cikin al'umma ta akan bisa halitta wato ranar kiyama.
على رؤوس الخلائق يوم القيامة، فينشر له 99 سجلا.
Sai wato a buɗe masa wato littafin ayyukansa guda 99.
كل سجل مد البصر.
Kowane wato littafi kamar wato iya ganin ido.
ثم يقول: أتنكر من هذا شيئا؟
Sannan ya ce, shin Ubangiji ya ce da shi, kana inkari a wannan abin da muka nuna maka?
أظلمك
Akwai abin da kake inkari a nan?
أظلمك كتبتي؟
Masu rubuta aikin gani nawa da nasa suke rubuta sun zalunce ka?
الحافظون؟
Masu kiwon abin da kake yi.
ويقول: لا يا ربي.
Sai mutum ya ce, aya Ubangiji, ba su zalunce ni ba.
ويقول:
Sai Ubangiji ya ce,
أفلك عذر؟
to kana da wani uzuri wa'annan abubuwan duk da ka yi?
ويقول: لا يا ربي.
Ya ce, ba ni da uzuri ya Ubangiji.
ويقول الله تعالى:
Sai Allah ta'ala ya ce,
إنه لا ظلم عليك اليوم.
yau babu wato ba zalunci, ba za mu zalunce ka ba a wannan yinin.
ويخرج له بطاقة.
Sai a fito masa da wata takarda.
فيها أشهد أن لا إله إلا الله
A cikinta akwai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ويقول:
Sai ya ce,
أحضروا وزنك.
kawo abin awanka.
أحضر وزنك.
Kawo awanka.
نعم. ويقول: يا ربي، ما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟
Sai ya ce, ya Ubangiji, wato wannan ƴar takarda ƙwaya ɗaya me za ta yi da waɗannan manyan-manyan littattafai?
نعم. فيقال:
Sai a ce da shi, ai ba za a zalunce ka yau ba.
إنك لا تظلم. وتوضع السجلات
Sai a sa duk waɗannan guda 99 a ɓangare ɗaya, wannan takardar ta kalmar shahada a ɓangare ɗaya.
في كفة والبطاقة في كفة وطاشت السجلات.
To shi kenan sai waɗannan duk manyan littattafai sai su ci manya. Ma'ana ai ka san idan aka sa mai nauyi a nan, nan gefen ba da nauyi, sai nan sai ya ci manya. Ma'ana ya ci manya sai ya sama. Kaga wannan yayi rinjaye kenan. Shi wanda ya rinjayen ƙasa yake yi, shi kuma wanda aka rinjaya sai ya ci manya ya sama.
نعم. وثقلت البطاقة.
Wannan takarda sai ta yi nauyi.
ولا يدخل مع الله شيء، مع اسم الله شيء.
Ba wani abu da zai wato rinjaye sunan Allah.
أخرجه الترمذي.
Turmuzi ne ya fitar da shi, ya yi kyau ƙwarai. To mu ƙarasa ma.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Lil muttaqi, wallahi haƙiƙa mun ba Musa da Haruna alfurqana, shine at-taurata, at-taura, alfariqatu, alfariqata mai rabewa bainal haqqi tsakanin gaskiya wal batil da batili, wal halala kuma take bambance tsakanin halal wal harama da haram, wadiya da kuma haske biha da ita, wa zikiran ai da izatan wa'azi biha da ita lil muttaqina ga masu tsoron Allah.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Sa'ati mushfiqun, to su ne waɗanda suke tsoron ubangijinsu bil gaibi a fake, ai annan nasu gaburan mutane, ai fil khala'i a cikin kadaitaka anhum gaburan su, wahum su mushfiquna masu tsoro ne min sa'ati daga abubuwan tsoro na sa'a alkiyama, ai khaifuna suna masu tsoro.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Wannan alqur'ani ambato ne wato mai albarka, mun saukar da shi.
أفأنتم له منكرون؟
Mun kiro shi yanzu ko kwa riƙa inkari lahu gare shi? Istifhamu fi Wato al-istifhamu bihi litawbihi, istifhami a cikin sa na urusawa ne. Alhamdulillah.
Ƙara lafiya.
Na'am.
Allah sa baka. Allah ƙara ɗaukaka. Allah kai shai.